Lokacin da Ubangiji Ta'ala ya sa na kammala Qur'ani, na haddace shi, ban iya tajwidi ko ɗaya ba, sai na gama da wani malami mutumin Egypt. Na ce ina son in koyi tajwidi, sai ce nawa zaka biya ni? Ba ni da ko kobo a lokacin, kobo da zan biya shi ba ni da shi. Sai na ce sai dai ka sa wani aiki da zan yi maka. Sai ce ka yarda kullum zaka zo da azhar in ka taso daga sakandare ka je ka yi mun cefane, ka zo ka yi mun wanke wanke, ni kuma na baka lokaci na daga ƙarfe 6 zuwa 8 na dare za mu yi karatun Qur'ani da tajwidi da nahwu da tafsiri. Na ce na yarda. Kullun na taso daga Gamman Arabic Teachers College Gwale, ban cin abincin rana sai na je gida na karɓi kuɗin cefanensa, na je kasuwar Sabon Gari a ƙasa a Kano, na yi cefane na kawo masa, sannan kuma in tafi da yamma in ya ci abinci kuma yanzu in yi masa wanke-wanke, sannan mu yi karatu zuwa magariba, zuwa daga magariba zuwa isha'i. Haka aka yi. A lokacin na yi wanki da guga dai in samu kuɗin da zan ci abinci in yi karatu, dai in sai littafi. Wanki da guga, waɗanda na yawa wanki da guga a yau waɗansu daga cikinsu suna ji na ina karatu. A lokacin na yi ɗinki na bulakura, na yi na kufta ɗin nan da kuke gani, duk na iya su. Na ɗaukan wa kai na ba abin da zan ce na fi ƙarfinsa a cikin rayuwa. Duk abin da na ci karo da shi zan iya tafiyar da rayuwata a haka. Bayan na girma da hankali na, na zo nan ina tafsiri, kun ce mun malam malam, na koma Sudan karatu. Na je na zauna a gidan haya. Da sassafe zan fito zan tafi ɗaukar lacca makaranta, zan shiga mota a guje take tafiya ba ta tsayawa, sai na bi ta a guje, a guje kuma take tafiya zan sauka irin malowe ta Lagos ɗin nan. Karatu na je nema, saboda haka na mayar da kaina shikenan a haka. Wata rana in tafi a ƙasa, wata rana in hau bus, wata rana in hau irin wani mashin mai taya uku. Haka neman ilimi.